Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci in an farka a bacci. Daga tana da manyan fa'idodi kamar guda uku. In dai ka yi ta kana farka a bacci, ka kiyaye, kana da manyan fa'idodi tabbas guda uku in ka karanta ta don Allah ka san ma'anarta. Na farko, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ce, kana zuwa ƙarshen addu'an ka ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta min. Na farko ce gufira la, take Allah yake gafarta maka zunubanka. In ka ce Allah ya gafarta mai, ce gufira la, an gafarta masa. Ya ce fa inda a idan a lokacin da ka farka a bacci ka yi addu'ar sai ka biyo gare su go.
نعم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
La ilaha illallah wahdahu la sharika la.
له الملك وله الحمد.
Lahul mulku wa lahul hamd.
وهو على كل شيء قدير.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
سبحان الله والحمد لله.
Subhanallahi walhamdulillah.
ولا إله إلا الله.
Wa la ilaha illallah.
والله أكبر.
Wallahu akbar.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
رب اغفر لي.
رب اغفر لي. لا إله إلا الله، lalle babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai ne, la sharika la, bai da abokin tarayya, lahul mulk, dukkan mulki nasa ne, wa lahul hamd, dukkan yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma akan komai Allah ta'ala mai iko ne. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, sannan babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, lalle Allah mai girma ne, wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah al'ali. Musulunta, suka shigo musulunci, suna ma tafiya da manzon Allah. Wata rana sun saba a jahiliya suna bauta wa bishiyoyi da sauransu, sai yake cewa manzon Allah, to ai ya dace mu bauta wannan bishiya ta Zatu Anwat kamar yadda aka saba a jahiliya. Manzon Allah ya ce innaha sunan, wannan ai wani abu ka kirkira na sabon Allah ka faɗa, kamar yadda Banu Isra'ila suka gaya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sai annabi ya ce an shigo musulunci ba a shirka, sai a haƙura a bauta Allah shi kadai. To wannan sahabi Ubadatu ibn Samit radiyallahu an shi ya rawaito wannan hadisi. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci in an farka a bacci. Daga tana da manyan fa'idodi kaman guda uku. In dai ka yi ta kana farka a bacci, ka kiyaye, kana da manyan fa'idodi tabbas guda uku in ka karanta ta don Allah ka san ma'anarta. Na farko, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ce, kana zuwa ƙarshen addu'an ka ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta min. Na farko ce gufira la, take Allah yake gafarta maka zunubanka. In ka ce Allah ya gafarta mai, ce gufira la, an gafarta masa. Ya ce fa inda a idan a lokacin da ka farka a bacci ka yi addu'ar sai ka biyo bayanta da addu'a kamar du'a'ul haja, wata buƙatar ka ta duniya sai ka gaya wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa istujiba la, take Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa maka. Fa'ida nawa? Biyu. Na uku ya ce idza qama fatawadda wa salla, idan mutum ya tashi a lokacin a dare ne, sannan yayi alwala yayi sallah, qubilat salatuhu, Allah ta'ala ya karɓi sallarsa. Bi ma'ana an karɓi sallarsa. Kai kaga kawai a bacci fa ka farka, amma dalilin albarkacin wannan addu'a ka samu garaɓasa manya-manya guda uku. Na farko ka ce rabbi gifirli, Allah ya gafarta maka. Na biyu, in ka yi addu'a manzon Allah ya ce an amsa maka. Na uku, in ka miƙe ka yi alwala ka yi sallah ta ƙiyamun laili a dare, to a gaya maka sallar ka Allah ya karɓa. Kawai wannan addu'a za ka karanta: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, rabbi ghfirli. Shikenan, an gafarta maka. In kai addu'a an amsa maka. In ka tashi kai alwala kai sallah, an karɓi sallar ka insha Allah ta'ala. Wannan shine garaɓasa na karanta wannan addu'a. Shin jama'a, bari in tambaye ku don Allah, wanda yake farka a bacci baya addu'an nan, an ci da rabansa ko ba ci da rabansa ba? An ci da rabansa. Wannan shine asalin raba ganima, raba sabil da ake kai ba a raba da kai ba, an gama da kai. Asalin sabil original kenan, a gafarta maka, a karɓi addu'ar ka, sannan kuma in kai sallah a karɓi sallar ka. Don haka wannan addu'a mu riƙe ta matuka da gaske, tana da muhimmanci. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Na'am.
الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره.
Wannan addu'a ta uku a wannan babi shine alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun ɗauke aran ma bai mun biya ba ko? To bismillah aran ma.
الحمد لله الذي عافاني.
Alhamdulillahi alladhi afani.
الحمد لله الذي عافاني في جسدي.
Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi.
ورد علي روحي.
Wa radda alayya ruhi.
وأذن لي بذكره.
Wa adhina li bi dhikrihi. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Abu Huraira radiyallahu an, cewa idan mun farka a bacci sai mu ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi wanda radda alayya ruhi, ya dawo mini da raina. Kaga ke ne yake ƙara tabbatar maka ran nan an cire, sai dai kawai ba a yi disconnecting ɗinsa daga gangan jiki ba, amma an riga an cire shi. Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, na gode wa Allah da ya bani lafiya a jikina, shine na farko. Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, sannan wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikri. Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikri. Na gode wa Allah ta'ala da ya bani lafiya a jikina, ya dawo mun da raina, shine muhallin shahid. Ya dawo mun da raina, kaga kenan da an fitar da ran a jikin, sai dai ba a yanke alakarsa da gangan jiki ba. Na uku, wa azina li bi dhikri, sannan ya mini izini, ya min umurni, ya kwadaitar da ni da ambatonsa. Kaga kenan wanda ya farka a bacci ma yana gode wa Allah, saboda wani daga baccin yake wucewa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan hadithi ya cikin Sahih na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, a littafi na 3, namba na 144 insha Allah ta'ala. Wannan su ne addu'o'i guda uku. Sai na huɗu kuma ayoyin Qur'ani ake karantawa in an farka a cikin bacci a dare gabanin a miƙe a kan gado insha Allah ta'ala. A nan da ayoyin ne ko su kan za su.